Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya. Da fatan an tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, jama'a. Masha Allah. To, yau kuma ga mu nan muna ɗauke da wani sirri, muhimmin sirri. Amma dai kafin in ba da wannan sirrin, ina jawo 'yan uwa kunne cewa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. A yi wannan sirri akan inda ya dace, a yi shi akan gaɓar da ta dace, a aiwatar da shi akan inda ya dace. Saboda wannan sirri, wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu haka ina da wannan kuɗin da na haɗa na wannan sirrin. Na taɓa aiki da su aka wannan aikin. Na zo kuma na ajiye su, da na gwada ya yi kawai shi kenan. Don haka a yanzu, duba da na yi irin yanayin da muke ciki, kamar yadda wani ya tambaye ni irin wannan sirrin, sai ya tunatar da ni irin wannan sirrin, na ga ya dace shi ma mu taɓo ɓangaren al'umma su amfana da shi. Saboda yanayin da muke ciki na zalunce-zalunce, azzalumai masu karɓe ma haƙƙinka, 'yan kidnappers, 'yan abubuwa dai ga sunan daban-daban, masu karɓe kuɗaɗen mutane, ko kuma mutum ya zalunce ka kuɗinsa da makamantansu, duk dai akwai dalilai da yawa. A taƙaice wannan sirrin da kuke gani sirrin janyau ne, janyen kuɗi ne wannan. Sirrin janyau na kuɗi ne wannan. Shi yasa muka ce to bari mu kawo 'yan uwa su amfana da shi. In dai kuɗin da in ka wani kuɗin da za ka aiki da su, in ka amfani da su, in ka je da su, ka sayi abu da su, ko kuma an ɗauke su an sa su akan wasu kuɗi, billahi lazi duk yawan kuɗin da aka haɗa su da su za su ja kuɗin su dawo da gare ka, za su wannan ɗakin naka. Shi ne wannan aikin ta inda akan inda yake aiki kenan. Kuma wannan sirrin wallahi al'azimu mujarrabi ne, ni na jarraba shi, yana yi. Amma gaskiya a ji tsoron Allah. Gashi bai da wani wahalan aikatawa ma. Ba turare, ba wani wahala insha Allah rabbi ta'ala, ga wanda Allah ya bashi ikon aiwatar da shi, bai da wani wahala. Yana da sauƙi. Kuma wallahi yana yi, yana tashi jama'a. Na rantse muku da Allah wannan sirrin yana tashi jama'a. Kai, maganin musu ko kuma abun nan hayaniya, kawai ka jarraba ka gani zai yi ko ba zai yi ba, ka jarraba kawai shine magana. Ka ƙure ƙarya, ka jarraba ka ƙure ƙarya. Malam ƙarya yake ko kuma gaske yake? Insha Allah rabbi ta'ala wannan shine gaskiyan al'amari kenan. Kawai in ka ji ana cewa ƙarya ne, ƙarya, to mai sauƙi ne ma ka aiwatar da shi ma tukunna, ba zai baka wahalan aiwatar bare ka ce wannan ai ba zai ma yiwu ba ma, barantana ka ce wani abu. To mai sauƙi ne ka aiwatar da shi cikin sauƙin, kaga zai yi ne ko ba zai ba, ƙarya ne ko gaskiya aka faɗa maka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yadda wannan sirrin yake zan yi bayani kamar haka. Za ka samu budurwar tinkiya wacce ba ta taɓa haihuwa ba, za a yanka ta, wacce aka yanka ranar Lahadi. In ka ga dama za ka saya da kuɗinka ka zo ka yanka ta ranar Lahadi. In ka ga dama kuma idan mahauta suka yanka tinkiya ranar Lahadi, budurwar tinkiya, za ka iya zuwa ka sai jan nama za ka saya da sabuwar ƙwarya. Jan naman za ka samu da sabuwar ƙwarya. To sai ka sa nama a cikin sabuwar ƙwaryar ka dawo, sai ka bari sai kamar irin ƙarfe 2 na dare haka. To sai ka tashi ka ɗauki wannan ƙwaryan ka ɗora ta a kanka da nama a ciki, ka ɗauki magirbi ka riƙe, sai ka fita ka tafi daji, ka je inda bishiyan kalgo take, kamar bai wuce taku 5 tsakaninka da ita. Sai ka yi sallama, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum" sau uku. Sai ka ƙarasa gindin bishiyar, sai ka sassaƙe ta kudu da arewa, gabas da yamma. Kana zubawa a cikin wannan ƙwarya akan naman kenan. Kana gamawa sai ka juya, ka ɗau magirbin ka yi dawo. Kana dawowa sai ka shiga ɗaki ko wani guri inda ka san dai kai kaɗai ne a yankin. Sai ka samu turmi da taɓarya, sai ka tuɓe kayanka tsirara, sai ka juye wannan naman da kuma sassaƙen, ka juye shi a cikin wannan turmin.
Sai ka riƙa ka cire kayan ka yara, ka riƙa kirɓa nama, ka riƙa kirɓa shi da wannan sassaƙin. A lokacin da kake kirɓa shi, wallahi in dai sirrin ne zaka ji ana kuka, inda zaka ji jarirai suna kuka, zaka ji kukan jarirai a kusa da kai, jarirai suna ta kuka zaka ji. Ba ruwanka da su, ka ci gaba da abin da kake yi kawai. Ka kirɓa nama, idan ka kirɓa shi kirɓu, sai ka kwashe shi ka zuba a cikin wannan ƙwaryan. Shikenan, sai ka mai da kayanka, ka je ka ajiye nama, ko kuma ka zo ka ɗan samu wani abu ka ɗan baza shi ya ɗan sha iska zuwa washe gari. Bayan sallar asuba gari ya waye, suka fito da shi, ka baza shi inda zai bushe, amma ba a so ƙadangaru su tsallaka kansa, ba a so ƙadangaru su bi kansa. Ya bushe, idan ya bushe ka sake daka shi luƙui ya zama gari. To idan ya zama gari, garin nan sai ka samu 10,000 idan kai ɗan Najeriya ne. Kuɗin Najeriya ka samu manyan kuɗi 10,000. Idan kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne ko ɗan wace ƙasa ce, ka samu kuɗi wanda za su kai kimanin wannan 10,000. Manyan kaɗan ƙasan kuɗin ku za ka ɗauka ne ko mene wanda za su kai dai adadin wannan kuɗin Najeriya 10,000 za ka samu. Sai ka zo sai ka fara aiki ranar Lahadi. Ina ga ai in ka kirɓa shi, ka je ka samo shi ranar Lahadi, ka zo ka kirɓa shi da daddaren washe gari ka sanya shi Litinin, ina ga kafin wani Lahadin ai zai iya bushewa. To wani Lahadin in ya zo ya bushe, ka daka ka zama ya zama garin, sai ka fara wanka da shi. Za ka saka 10,000 a cikin ƙwaryan ne, sai ka ɗibi garin maganin ka zuba a ciki, ka sa ruwa, ka je ka yi wanka. Bayan sallar asuba kafin ka yi magana da kowa, ka je ka yi wanka da shi. Kuɗin suna ciki, ka yi wanka, ba ruwanka da jiƙewansu. In ka dawo sai ka ɗan wawware kuɗaɗen gefe-gefe haka cikin ƙwaryan su ɗan sha iska. Sai kuma gobe ma ka ɗauka ka zuba garin da ruwa, ka je ka yi wanka, kuɗin suna ciki. Kullum kar ka cire su har ka gama kwanaki 7 ɗin nan. Garin ya ƙare tare da wannan kwanakin, adadin kwanakin nan guda 7 ɗin nan. To garin yana ƙara kwana 7 suna yi suna cika fa, to billahi la ilaha illa huwa fa aiki ya kammalu. Abin da ya rage kawai shine aiki da aiki. Wannan kuɗin in dai ka je ko sayan abu kai da su, in dai ka ba da su aka saya abu, in aka ɗora kuɗi akan wasu kuɗi ko nawa ne, billahi la ilaha illa huwa za su ɗauke, za su dawo da su har inda nan inda wannan ƙwaryan take, ɗakin da wannan ƙwaryan take nan za su dawo. Ko yawan su ya kai nawa ne. Wallahi wannan sirrin mujarrabi ne, wannan sirrin mujarrabi ne, wannan sirrin mujarrabi ne. Ni da na gwada shi, ni da na gwada shi, da na yi haɗa wannan sirrin, na je na yi amfani da wannan kuɗin, sun taho min da kuɗi naira 53,000 suka taho min da su. Kuma a inda ya dace na ɗauko su, ba a inda bai dace ba ne ba na ɗauko wannan kuɗin. Kuma jarrabawa na yi, daga nan ban sake aiki da shi ba wallahi. Amma na wannan sirrin na taɓa ba da shi a Facebook. Duk wanda ya san shafin na Facebook yake bibiyan Jikan Dr. Inyas zai ga na taɓa ba da shi. Ni dama duk abin da taɓa ba da shi ko kuma na jarraba shi na ga yayi, to ina sake ba da shi domin wasu wanda ba su da ba san shi ba su sani, ko kuma wanda sun san shi ba su ɗauke muhimmanci ba su ɗauki da muhimmanci su jarraba shi. Wannan shine gaskiyar al'amari. Gashi mai sauƙi, bai da wani wahala insha Allah. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya ka wannan sirrin ya iya tuntuɓa ta lambar waya kamar haka: 07080985580 da ƙarin almajirin ku Jikan Dr. Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.